Danna subscribe, sannan sai kuma a danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da wannan channel namu mai albarka, Hikima TV. Da fatan waɗanda ba su yi subscribe ba za ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da ba mu ƙarfin gwiwa da kuke. Kamar yadda muka gabatar da darussuka da suka gabata a baya, mun kawo muhimmancin Gmail a darasin da ya gabata kwana 2 da suka wuce, muhimmancin Gmail account, kaɗan daga cikin amfaninsa kenan, sannan kuma muka kawo yadda ake buɗe shi. To kamar yadda muka alƙawarta muku, mun ce insha Allahu kamar yadda muka zayyano muku amfaninsa, ko kuma in ce kaɗan daga cikin amfaninsa, to a wannan bidiyon za mu fara daga ɗaya daga cikin abubuwan da ake yi da Gmail. Wato kamar yadda kuka sani, tura saƙo, tura abubuwa da sauransu, mun kawo irin wannan. Saboda haka yau za mu yi bayani ne akan yadda za ku yi saving na lambobinku, ko kuma yadda za ku ajiye dukkan lambobin wayarku akan Gmail ɗinku ko sabon da gudun ko ta ɓaci. Kasancewar wani lokacin idan lambobin wayanku akan SIM suke, to SIM yana iya cika, ko kuma in ma bai cika ba, in ta zo da tsautsayi yana faɗuwa ko dai wani abun. Kai kuma ba ku samu lokaci ka rubuce su a littafi ko kuma wani waje wanda daga zarar ka dawo da layin naka, wato swapping kenan, za ka mai da wannan lambobin naka. To kasancewar haka ne muka ga ya dace a ce mun kawo muku yadda za ku ajiye lambobinku akan Gmail ko da saboda ta ɓaci. Da zarar kun canja waya ko dai wani abin ya faru, to za ku iya dawo da su daga cikin wannan Gmail ɗin zuwa duk wani line da kuka canja. In ma line naku na da da kuka yi swapping, kun riga kun san swapping lambobi ba sa dawowa, amma dai lambar ita lambar taku da kuke amfani da ita, ita ce za ta dawo ta ci gaba da aiki. To yanzu da wannan taimakon wannan hanyar da za mu kawo muku yadda ku ajiye lambobinku akan Gmail, to da nan ne za ku yi amfani ku ajiye lambobin naku akan Gmail, ko da wani lokacin an samu matsala za ku iya dawo da lambobin naku cikin sauƙi. Saboda haka shi ne darasin muka ce mar yadda za ku ajiye dukkanin lambobin wayarku akan Gmail ba tare da wata matsala ba. Saboda haka da farko bari mu fara. Idan sabon namba za ka ajiye ko kuma kake so ka yi saving na lambar ka akan Gmail, to ya kasance already dama ka riga ka buɗe Gmail. Mun yi darasin, ga wanda bai riski darasin ba sai ya duba, zai ga yadda ake buɗe Gmail a wayar Android. To idan ka riga ka buɗe shi ka ɗora akan wayarka, dama yana kai, to idan za ka yi saving na lambobi, za ka zo wajen saka namba ne, ka saka namba misali kamar haka. Misali ka saka namba kamar haka. Yawwa, bayan ka saka namba kamar haka sai ka, okay, sorry, bari misali lamba kamar haka. Yawwa. Misali ka saka namba kamar haka, to sai ka shiga create new contact ko kuma adding contact. To a nan wurin gashi zai nuno muku kamar yadda kowace waya kuka sani. Zai nuno muku first name, inda za ku sa suna na farko, sunan ku kenan, sai last name, sunan mahaifi. To a nan gurbin da aka rubuta save to, to a nan sai ku shiga ku zaɓi Gmail naku. Kun san idan ba ku da Gmail za ku ga sunan layin ku ne akai. Misali yanzu idan ba Gmail, to haka za mu gani. Kun ga ya nuna sunan layin mu kenan, gashi nan MTN. To idan kuma ya nuna muku haka kuke so ku ɗora akan Gmail ɗinku, sai ku yi haka. Bayan kun yi haka sai ku zaɓi Gmail ɗin da kuke so ku yi saving a kai. Misali wannan Gmail shi muke so mu yi saving a kai, sai mu yi haka. To da zarar mun yi haka shikenan, yanzu in muka tashi yin saving na wannan number, idan ta yi saving za ta zauna ne akan Gmail ɗin, kuma tana kan wayar taku amma kuma tana kan Gmail. Ko da kun sauke a wannan wayar ko kuma wannan wayar kun rabu da ita, to duk wayar da kuka ɗora, in dai kuka ɗora wannan Gmail ɗin, to lambobin naku za su dawo. Da haka sai ku sa suna, misali ku sa suna kamar haka. Kun sa suna misali, sai ku yi save haka. To da zarar kun yi saving shikenan, number ku ta save akan Gmail. To idan kuma already dama lambobin naku suna kan layi ne kuke so ku mayar da su kan Gmail kenan, to ga yanda za ku yi. Za ku shiga cikin contact ne na wayar taku. Bayan kun shiga contact sai ku shiga nan option kenan, wannan wurin. To kun gani da ke da Gmail muka na a kai, to ga su sun sako min su. Saboda haka idan ba ku da Gmail a kai sai ku ɗora shi. Idan kuma kuna da shi to za ku gan shi, kuma ga layin ku a ƙasa idan kun lura. Da haka abin da ku yi nan sai mu shiga setting. Bayan mun shiga setting sai mu yi ƙasa mu shigo nan inda aka rubuta import slash export nan kenan.
Sai mu shiga. To da zarar ya buɗe, to anan za mu yi kwafi na dukkanin lambobin da muke so daga kan layin mu su koma kan SIM. Saboda haka su koma kan Gmail, sorry. Saboda haka ga Gmail muka na akan nan, don haka sai mu yi ƙasa mu je layin da muke so mu yi kwafi na lambobinsa. Misali, muna so mu yi kwafi na lambobin SIM 2 ne, gashi nan haka. MTN kenan, mun zaɓi MTN. Bayan mun zaɓa, sai mu danna next. To da zarar mun danna next, yanzu gashi ya buɗo mana kuma inda za mu zaɓi Gmail ɗin. Wato kun ga mun kwafe su daga cikin wannan layin, muke so mu dawo da su cikin Gmail. Saboda haka sai mu zaɓi Gmail, gashi mun zaɓi wannan kenan. Bayan haka sai mu danna next. To da zarar mun danna next, gashi nan zai kawo mana lambobin da muke so mu yi copy ɗinsu akan Gmail kenan. Saboda haka ga zaɓi nan da suka ba da. Idan kuna so ko kuma muna so lambobin mu zaɓi wanda muke so mu yi su kan Gmail ne, to sai mu yi haka, mu dinga bi ɗaya bayan ɗaya. Idan kuma duk kake so ka saka su, to sai ka danna nan wurin. Bayan ka danna nan, za ga select all. To gashi nan ta yi select all kenan. Wasu wayoyin kuma ba za ku ga select all ba, sai dai ku ga alamun irin wannan hoton da kuka ga haka. To shi za ku ga ɗan sama, sai ku danna, za ku ga duk gabaki ɗaya kun yi select all ɗinsu. To gashi nan lambobi guda 198 muke so mu yi kwafin su daga kan layi zuwa kan wannan kenan, zuwa kan Gmail. Da haka bayan mun gama select all, sai mu yi OK ɗin nan mu danna. To da zarar mun danna, yanzu suna ƙoƙarin tafiya kan Gmail kenan. Idan kun lura, ga su nan suna tafiya, gashi nan ya gama. Kun ga copy contact successful. Yanzu mun yi copy na dukkanin lambobin namu daga kan SIM, mun ɗora su a kan Gmail kenan. Saboda haka yanzu ko da a ce wannan wayar babu ita, layin ma babu shi, muke so mu dawo da dukkanin wannan lambobin namu, to okay, muke so mu dawo da dukkanin wannan lambobin namu, to da zarar mun ɗora Gmail ɗin namu, to haka za mu yi, sai mu zo mu ajiye su a kai. Da haka yanzu bari mu koma da baya mu sake nuna muku yanda za ku dawo da wannan lambobin da suke kan Gmail naku. Misali, yanzu wannan kun karɓi wayar ko kuma kun sake wayar, kun ɗora Gmail naku akai dama already. To sai mu shiga nan haka. Bayan mun shiga kamar dai yadda muka yi a farko, sai mu je can ƙasa setting. Da zarar mun shiga setting, sai mu duba inda aka rubuta import slash export ko, sai mu shiga. Bayan mun shiga, to gashi daga ina muke so mu dawo da wannan lambobin, mu yi copy na wannan lambobin. Kun ga da a baya mun kwafe su daga kan layin mu ne na MTN, mun mayar su kan Gmail. To yanzu muke so mu kwafe su daga kan Gmail mu mayar da su kan MTN mu kenan. Idan kuma kan wani Gmail muke so mu yi, to shi ma dai duk haka za mu yi. Nan ga zaɓi nan. Tunda akan Gmail suke, sai mu zaɓi Gmail ɗin, gashi nan shine wannan hausaclass@gmail.com, sai mu danna next. Bayan mun danna, to za ta dawo da mu nan. Idan ta dawo da mu nan, to sai mu duba kan wani SIM muke so mu miyar da wannan lambobin. SIM 1 muke so miyar, to sai mu danna. Kasancewa ni yanzu na riga na yi, ba na so na, amma bari mu sake gwada, sai mu danna next kamar haka. To idan mun danna, ga lambobin nan dai kamar yadda kuka gansu a baya. Sai mu yi select all ɗinsu. Bayan mun yi select all ɗinsu kamar yadda muka yi a farko, sai mu sake danna OK. In mun danna OK, to za mu sake copy ɗinsu ne daga kan Gmail da muka ajiye su zuwa kan waya ke zuwa kan SIM kenan. Da haka wannan hanyar ita za ku bi ku dawo da dukkanin lambobinku ko kuma ku mai da dukkanin lambobinku kan Gmail. Saboda haka yana da kyau a ce duk wani wanda yake da wayar Android yana amfani da yana saving na lambobinsa akan Gmail saboda gudun ko ta ɓaci. Saboda saving ɗinsa akan Gmail shine zai baka sauƙi, sannan kuma zai baka damar adana lambobinka ta inda ko da layin ne ya ɓata ko ya lalace ko wani abin ba fata ake ba, za ka dawo da lambobinka cikin sauƙi. Wasu lambobin kuma kun san za su ba ku wahala wajen nema ko wani abin dai. Lambobi kowa dai kamar yadda ya sani suna da muhimmanci. Saboda haka adana su akan Gmail yana da matuƙar amfani kuma yana da muhimmanci. Sannan kuma bayan nan ya kasance Gmail ɗinku kada kuna ba da shi a ko'ina. In ma kun ba da shi, to kada ku password ɗinsa ya kasance ku kaɗai kuka san password ɗinsa. Kada ku yarda wani ya san password ɗinku, domin idan wani ya san password ɗinku zai iya cutar da ku ta kowace hanya da ya ga dama. Da haka yana da kyau a sa password mai ƙarfi wanda ko da mutum ya yi ƙoƙarin gwadawa ne ba zai buɗe mar ba. Saboda haka ku tabbatar password ɗinku kuna haɗa suna da number da kuma irin symbol kenan, irin kamar su at ɗin nan su kuma su mene, kuna haɗa wannan, saboda wannan baya ba da dama a yi ƙoƙarin hawa Gmail ɗinka ko kuma in ce a yi ƙoƙarin ƙwace Gmail ɗinka cikin sauƙi. Da haka wannan darasin shine, ko kuma in ce wannan shine ƙarshen wannan darasin namu wannan lokaci. Mun gode da ba mu lokacin ku da kuka yi wajen kallo. Mun gode sosai.